Bahijja, ke ce akan doki na soyayya, zo mu shige ɗaki.
Dakta Bahijja, ni ce akan doki na soyayya, zo mu shige ɗaki. Idan na yi kwanci, kai ne wanda ke yi mun rarrashi. Shi yasa ita zuci ta ce kai ne za ta so ko ba numfashi. Gare ka na ji sassauci, shi yasa an taɓa ka za na ji haushi. A tara mazauna, ba na damuwa wurin bacci na, da kai zan da kai.
To bari in gaya miki, yau kaf garin nan babu wanda ya isa tsere ta ki daga cikin gidan nan.
Kar ka kuskura ka ƙara kusanta na, dan za ka sha mamakin abin da zan iya aikata maka idan har ka ce za ka min fyaɗe.
There must be a difference between the inferior and the superior as far as age is concerned.
Ciwonsa ba zai tashi ba. Ba zan taɓa bari komai ya faru da shi ba.
Wallahi ba zan iya sakin ki ba.
Me yasa kike bawa kanki wahalan daka bayan kina da mai sanya wa girki ɗanɗanon gargajiya wato Daily Dawa?
Kamshinsa kamar na daddawa.
Eh, haka ne, Daily Dawa garin kayan armashin girki ne wanda aka yi daga kalwa. Kuma an sarrafa shi ne a tsaftataccen yanayi. Daily Dawa yana ba da ƙamshin nan na gargajiya a miyar ganye, miyar agushi, miyar taushe, miyar kuka da sauran abincin gargajiya. Je ki nemi naki Daily Dawa yau a kasuwa mafi kusa. Daily Dawa an yi shi ne daga kalwa. Daily Dawa mai ba da ɗanɗanon gargajiya.
味の素。
Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake.
Da wa kike magana? Maybe wanda nike nema ne.
Wannan baki san shi ba. Wannan ɗan shaye-shaye ne.
Allah.
Wallahi ya sha ya bugu ya yi mankas. Wai za ki ɗauka? Tuni ma na shahe lambai.
Na tama wanda na kira shi jiya shi ya kuma kira ni.
Wannan ɗazu ya ce na kire shi, alhalin kuma yau ban kira kowa ba.
Okay.
Waye zai faɗan abin da tun da ni ban gano ba?
Bawan Allah, ya sannu a hankali, ka ji ko? Eh?
Ba ita bace wallahi.
In ba ita bane, wane ne? Ka samu hankali, ka ji, har ka samu lafiya.
Kuka suke, hawaye zuba suke.
Ba shi gudan nan kuma.
Ganin safiya dare nake, yaya za na yo, yaya wai nake, wata duniya nake, ban sani ba, ban sani ba.
Doctor, please, Allah ina ɗan buƙatan a bani privacy for a while.
Okay, no problem. An baka privacy. It's important, amma ka sha maganin nan, ka gane? So after which sai ka samu rest kadan. Wannan zai bar ka recover da sauri. Ka gane? Insha Allah za ka samu lafiya. Ka ji? Take it easy. Please, do not disturb, okay?
Okay, sir.
All right. Allah ya ba da lafiya.
Amin. Yanzu dai da Allah ɗan taimaka mu ajiye dogon gaisuwan nan tukuna. Lafiya na ƙalau. Lafiya ƙalau. Da Allah wani taimako ne nake so za ka ban da Allah. Matar da nake so zan aura ne ta ɓata. An neme ta an rasa. Shi nake so da Allah ka taimaka min ka tracking min number ta da Allah. Duk wani abu da kake tunani ya kamata a yi, an yi shi. Na san yanzu za ka ce sai mun bi wani due process yanayin aikinku. So da Allah shi yasa tun farko na ce maka taimako nake nema. A yi breaking rules ɗin, a taimaka a tracking number da Allah dan annabi. Kana jina kuwa? Zai kai kamar yaushe, zai kai kamar yaushe? Ba damuwa. Ba damuwa, na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama.
Hauwa, ke yau kika ji labari?
Na yi tafiya ne, na je Abidjan shekaran jiya na dawo. Amma abin da ya faru na ji, Salifu ya gaya mini, amma na call ki ban same ki ba. Isa na biyo ki nan.
Fatima ta tafi ta bar ni.
Mama, ki yi hankuri. Ki yi hankuri, insha Allah dan neme ta dawo da ita gida insha Allah. Kar ki damu, insha Allah na neme ta kawo ta. A cikin newspaper abin da na gani, akwai wasu mutanen da suna yi ma mata karya, su ce kamar sun ba su aiki, kuma ba haka nan ba ne, a kai su kasan waje su je suna aikin da bai dace ba.
Kina nufi Fatima an ɗauke ta an je da ita Turai ne ita?
A'a, ba haka nan ba ne. Amma akwai wani friend na, security officer ne, na sa mai yayi min investigation akan Fatima, amma kar ki damu, insha Allah da mu ganta.
Don Allah, don Annabi. Kar ki akwai abin da kike ɓoye mini. Ki faɗi mini gaskiya.
Na samu call. Sun ce mi kamar sun ga wasu mata, kuma an gan wata yariya na cikin ta yi kama da Fatima, amma dai suna cikin investigation, ki da kar ki damu. Insha Allah za mu kawo Fatima, mama, kar ki damu.
Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama,
Shi ke sun cika. A'a, ba haka za mu yi ba. Ka dakanta. Takardar yarjejeniyan ina jiran jarumai ya zo tukuna.
Ina ne a cikin wawa kuma?
Saboda lauya na ya tafiya, amma ya shirya komai sannan ya aci. Wa alaikum salam. A kai ma ya zo.
Takardar baba.
To. To, madalla. Sai komai ya daidai. Eh, yayi, ina zuwa. Karanta ka gani.
Eh, na karanta na ga komai.
To, ka gani ko?
Eh.
Yanzu an ce maka bayan shekara 1 idan baka dawo min da kuɗi na ba, zan sayar da gidanka a baka balance.
Eh. Eh. Shikenan.
Oh, madalla. Shikenan. Haka ne, ga kuɗi. Za ka ba?
Ba ya kai ba.
Ya kai.
Eh, ya kai shi kenan.
Wai da gaske? Sunana Sha Rubutu, ni ‘yar uwar ciki, kakanninmu ɗaya da ke. Na samu labarin kin zo, shi yasa ma na zo.
Na ji daɗi da ganin ki.
Wallahi Ahmed, na ji daɗi sosai. Kuma ka sani ban taba samun patient da nike fata ya sami lafiya fiya gan da shi da kanshi ke nema ma kanshi lafiya ba.
Na gode ƙwarai, na gode ƙwarai. Ba zan taɓa manta da hakan ba kuma.
Masha Allah.
Ba zan manta ba.
Kaka damu, insha Allah kowane lokacin da zan zo Kano, insha Allah zan neme ka. Kuma from time to time na ta call na duban lafiyarka.
Na gode.
Ka gane?
Na gode sosai.
Ka duba kanka da kyau.
Na gode ƙwarai.
All right.
Mu je ko?
To,
Za mu tafi.
Akai ni da kai akwai assignment, right? A kana tuni. Good. Ka make sure ka yi assignment.
Na karasa da Alhaji Zabi za ka gani, doctor.
Good. Eh, domin lokacin ka duka nasi shi yasa kamar masa domin yariyan ban son ku da wasa ce na lose yariyan.
Insha Allah, insha Allah.
Ka gane.
Insha Allah na am try.
Amma ka ce sunanta Fatima ko?
Eh, sunanta Fatima.
Zafi soyayya.
Masha Allah. Sa ka dai ka bar mulin ka kaji.
To ba matsala.
Alright, good. To, shi dai Malam, assalamu alaikum.
Dama ban yo ba. Dama Ban san soyayya ba, dama ban taɓa soyayya ba. Fatake, fatake.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Haba, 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 wannan wani irin bala'i ne haka?
Ki koma ciki mana.
To ai daga ɗakin na fito, azabar sauro ne suka addabe ni suka sa na fito waje.
Ba ki da labarin maganin sauro Super Kill?
Maganin sauro Super Kill?
Super Kill ya kashe sauro ƙwarai kuwa.
Ka ce kenan kana so ka sanar da ni cewa idan muka kunna Super Kill za mu yi bacci cikin farin ciki da kwanciyar hankali.
Super Kill.
Sayan nagari.
Mai da kuɗi gida.
Super Kill ya kashe sauro urmus don bacci cikin walwala.
Ke, me haka?
Wallahi yayi, duka sauro ne a ɗakin nan.
Sauro ne matsalar ku?
Eh.
Maganin sauro na gaske, Boxer Pro, Boxer Mosquito Stick da kuma Boxer Mosquito Coil. Boxer maganin ƙanana da manyan ƙwari.
Yanzu yaron nan, bikin nan ya kusa, saura 'yan kwanaki kaɗan, har yanzu ba a haɗa lefen nan ba.
Mama kenan, wannan ba wata matsala ba ce.
To ko dai a can ƙasar za ka haɗa kayan?
Haba Ahmad, so kake mu ji kunya? A ce fa har yanzu ba a haɗa kayan lefe ba.
Haba my dear, ke ma dai da alama baki da labarin Nura Mai Damas ko?
Idan kuna buƙatar haɗa kayan lefenku, to ku waiwayi gidan atamfa, wato Mai Damask, domin suna da komai da za ku buƙata. Ku dai ku ziyarci shagunan Nura Mai Damask Nigeria Limited da ke a lamba 8 Baya Jiddo, gidan Inuwa Mai Mai, Lebanon Road, Kwari Market, Kano, Nigeria.
Yaro ashe ya san abin da ya
Nura Mai Damask, Nura Mai Damask Atamfa.
Fatake, fatake. Soyayya Da ita dama.
To ni zan tafi, sai ki sa ni cikin addu'a kenan.
Na za ka je kuma me za ka je yi?
Kwanaki me kika ce mini?
Me na ce maka?
Kika ce min Allah kaɗai zan ce miki ki yadda.
To shi ke na bari gama wani kayan shi mu je tare.
A'a, ki zaman ki kawai, zan je ne in sallame amma. Na sallame ki, Ubangijin Allah ya saki sa damu da alheri. Salamu alaikum.
Na ji kuna maganan wata Fatima.
Yallaɓai, wata budurwa ce Allah jarabci likitanka da bala'in sunta. Amma shi bai san inda zai ganta ba. Shine bayan cigiyarta duk lokacin da ganta a tashar mu na sanar da shi.
Kuma sunanta Fatima?
Yallaɓai, me yasa ka tambaye?
A ani ban san ana baka cigiya ba ai. Da ni ma na baka cigiyan wata yarinya. Ka ga hotonta nan.
Ai ita ce, yallaɓai.
Ita cewa?
Ita ce Fatima da likitan ka ya sa ni ya bani cigiyarta.
Motan ina ta hau?
Mota Agadas.
Ramatu, Ramatu, ina da magana.
Wani magana? Sauri nake yi, zan fita.
Ina gani Mumuni ya san da Fatima take fa. Dan yanzu haka wurin ya nufa, ya kamata mu yi sauri mu je mu gaya da Hamma. Wallahi na rantse miki, dan na gani aga da siya nufa.
To ki bari in gaya miki, muka gano ba Mumuni ke shirya wanga makirci ba, kike shiryawa. To ki sani.
To na za ki je?
Da ni wurin amma.
Bari zo mu je.
Wai in baka makulli.
Mu kike bani makulli, ina amman ta tafi?
Ban sani ba. Amma da na gan bakuwa ta shigo cikin daki. Da bakuwan ta shigo cikin daki sai na ji kuka. Yasa da na ji hayanan kukan nan, na gan bakuwan ta fito da gigice. Daga nan kuma na ga amma kuma da bag. Ta bi bayan bakuwan suka wuce.
Bakuwan da ta zo kin santa?
Ban santa ba. Inda ta dai ce in baka shafi, yasa na mika maka shafi.
Ki yi hankuri wo, abin da yasa nake tambayan ki. Kin ga kai ita ma ta fita ta je ta bace kamar yadda Fatima ta bace. Yasa nake tambayan ki. Yanzu ba lokacin da suka zo bakuwan nan ta shiga nan, baki ji irin firan da suke yi ba?
Eh, ni ba ni cikin gulma o. Ba ni cikin gulma. Don gulman nan da hakan gabe da riba.
Ai kin sani wani gulman in ya kai wani lokaci yana da amfani, ko baki gane ba? Eh? Salamu alaikum.
Wane ne? Amin. Allah sa lafiya. Assalamu alaikum.
Albishirinka.
An ga Fatima?
A'a, an dai samu labarin ta nufi Agadas. An tabbatar min an ganta ta hau mota zuwa Agadas.
Alhamdulillah. Kaga zaman ka ya amfani.
Wallahi kuwa dai. Wallahi kuwa.
Masha Allah. Ina ka samu labari?
Na samu information ne guri biyu at the same time. Akwai wani yaro a nan tashan Tamale ya tabbatar min da cewa ya ganta ta hau mota zuwa Agadas. And still kuma akwai wani abokina jami'in tsaro ne wanda na bashi ya min tracking number ta. Ya jero min duk garuruwan da lambar ta shiga. Sannan kuma ya gaya min cewa lalle lalle an yi amfani da lambar a Agadas jiya da daddare. Kuma na san cewa Fatima ni ta kira a wannan lokacin. Saboda haka abokina, ka taya ni murna, har yanzu Fatima tana sona.
Haba Ahmad, akai ba a wanda za a gani a ƙyale ba ne. Ai Fatima har ta mutu ba ta barin son ka.
Yanzu dai mu tsaya da wannan maganan murnan. Yanzu maza ka tafi ka je ka samu mahaifiyar Fatima ka karanta mata duk waɗannan abubuwan da suka faru, sannan kuma ka gaya mata ta bani adres ɗin Agadas saboda yanzu haka Agadas zan wuce.
Insha Allah yanzu yanzu ga ku. Masha Allah. Ga Rehana ma wata sun ta gaishe ka.
Ina godiya ƙwarai.
Jina hɔ, gyina hɔ, gyina hɔ, gyina hɔ, gyina hɔ, stay. Eh, ina kike? Me kike zo nema na?
Me kake yi haka ne?
Shiga mota, me kike zo nema? Me kawo ki nan ga? Me kawo ki? Eh, ba, inda saba da ma kuka zo, ta tattara kayanta, ta tafiyanta.
Ta tafi.
Eh, ta tafi. Saboda kun ga ku, munafuncin kanana ƙananan munafuncin ku da mukulun ku da kuke yi, ya tafi da ita. Ina kike? Zo ki shiga mota. Shiga mota, shiga mota.
Kuma kana da mugun nufi tare da
Ke kuma na rantse da Allah in baki bi ta ba.
Shiga wa yawa sanadiya na wanke zai mutu a ce ni na kashe miki aure.
Dole, don baki bi ta ba, nan zan sake ta. Zan rabka mata saki uku nan. Shiga mota. Na kuci kawai, shiga. Eh, uwahi. Baabi a wofa hɔ no, ɔkɔ hɔ. Move. Munafuncin maza kawai. Ku zo ku yi gulma ko ba ka ba? Ku zo ku yi gulma. Bayan kun kore ta. Yau magana, gobe magana. Go, move, move, move. Munafukai.
Wannan ɗanyen hukunci da ka yanke, Ahmadu, kaga yayi, ina Fatima, ina Mummuni. Kana gani ko ya fara tsuha.
Wannan ba matsala ba ne. Ai namiji bai yi ma mace tsufa. Ku dai tambaye ta a in ya mata.
Yanda aka ce ba?
Babu wanda zai tambaye ta, Tijani. Duk zaɓinta na farko da na biyu da ta ba mu labari sun aure ta ne. Mu ne za mu yi mata gata mu aurar da ita.
Wannan hukunci ya yi.
To, shi kenan, shi mummunan tare da a maza su zauwa.
Ni duk ban biyo ta kanta ba. Ni a matsayina na ɗan uwanta zan bugi gaban aurar da ɗiyarta.
Ni ba sai kun mini gori ba. Ni kaka ce, ka nuna mana ba ni na haihe ta ba ko? Allah ba da zaman lafiya.
Ina Fatima take?
Tana nan cikin ɗaki da ita da sha rubutu.
To ai ya kamata ta zo mu yi magana da ita.
Ina ga yanzu mu aje maganar Ahmed a gefe. Mu yi tunanin wanda za a aura miki. Kin san shi ne?
Kai, kuna nan ashe?
Muna nan mama. Farfesu ya yi ne mu taso.
Ƙasa rake da ke da farfesu. Na ji daɗin da kika zo kike hira da ita har kike hidda mata kewa abin da ya dame ta. Ki taso, uwayenki na son magana da ke.
Akan magana auren ne ko?
Eh, har ta baki labari.
Ai muna cikin magana ne akan wanda za a gama su tare. Sai ga kuna kun shigo.
Ba a gama su ba, a ɗarma mata aure da shi. Kawai ki ziga ta, saboda ɗan uwanta Mummuni yana matuƙar santa. Irin yadda ba ki zato.
Mummuni? Mummuni kika ce fa?
Eh, Mummuni mana, Mummuni dai wanga namu na Ghana.
Na shiga.
Fatima, Fatima.
Ina ne in je, rana zafi, inuwa kuna gida.
Malam, kai fa nake ta jira tuntuni, na gama haɗa kayana, kawai wayanka nake jira.
Kana son sauri ƙwarai.
Wai eh, na ji.
Ya ka je kun haɗu da maman nata?
Yanzu hakan ga ina cikin gidan sosai. Labarin ma bai da daɗi kwata kwata kwata. Don wata yi tafiya. Ko ba wanda ma ya san ina take.
Wallahi manta na yi, asali ba ma kai ya kamata in tura ba, kamata ya in kira ta a waya.
Ina jin wayanta ma ba shi tare da ita.
A to shikenan kawai. Ni bari zan kama hanya in tafi. Idan kawai ka haɗa ni da ita a waya, in yaso sai ta tura min da adireshin.
To amma kuma na ji kuma suna cewa kan wai ta bar garin ne ma, sam ba ta cikin garin. Ba kuma wanda ya san ma wani gari ma take ma yanzu haka.
To shikenan, yanzu kana nufin shikenan sai in kwanta a Tamale in ta bacci a hotel, Fatima kuma tana Agadas?
Kada ka kwantar da hankalinka, ko ma menene, I will get back to you. Na gode.
Ba da.
Sai an jima.
Tijjani, dubu abin kawai da Hamamu take neman ta jaza mana. Yanzu haka tare na wannan yarinya? Wannan ai abin kunya ne take neman ta jaza mana.
Na kan kaina abin yana bani mamaki. A ce budurwa ke magana akan aurenta.
Ba wai kawai ban son shi ba ne, na ƙi shi. Da kun bar batun auren nan, saboda in kuka gama ni da shi, sai wani abu ya same shi ko ya same ni.
Ke rihe mana bakinki. A'a.
Sai an yi arman nan in kina so ki kashe shi. Kai, Tijjani, mu je.
Fatima, mu nan gare mu, diya mace budurwa ba ta yin magana uwayenta bisa zancen almanta, ba ta magana, sai dai ta yi shiru da bakinta. Duk wanda aka bata da shi take amsa ta.
Da ma ta san bata zo nan ga wallahi.
To, maimakon ki yi mata magana ta yarda a yi auren, ƙara tura ta yake. Wai ke wace irin mutum ce ke sha rubutu?
Hello, Salifu. Ta dawo maman nata?
Eh, so nake kaɗan dakata har sai an same ta. Sannan kuma na ga Hajiya Babba. Alhalin ita ma tana da buƙatar a ce ka koma gida.
Kaga Salifu. Ba sai ka yi amfani da emotional blackmail za ka dakatar da ni daga tafiyan nan ba. Saboda ba zan taɓa dakatuwa ba. Kuma Hajiya tana goyon bayana 100% domin da ita ma muka gama waya.
Eh, ai bana son ka je ka sha wahala ne, Ahmad.
Salifu, kada ka yi min mummunan fata. Kawai kai dai ka yi min addu'a don gani ma yanzu haka a cikin mota, motar ma ta cika ta kusa taki.
To Allah ya kai ku lafiya.
Amin.
Nan ku awa kwana ɗaya dai da awa 6. Insha Allah kafin ku dawo, Allah ya yarda maman kuma ita ma ta dawo.
Allah ya sa.
Amin. Yawwa, yanzu haka ma daga gidan su Fatima yake. Na je wato bincika ko nan samu wasu labari ma game da ita a wurin abuyan zamanta.
Ya kuka da ita?
To wallahi ban same ta ba. Amma kuma na kira Aladu. Na kira Aladu. Shi kuma ko zan samu wani bayani game da shi. Shi kuma da dukkan alama dai shi ma shigowar shi cikin garin kenan.
Da Allah da Annabi ka fita hanyar wannan aladin da Allah.
Fatima fa kake nema. Bai kamata a ce kana zabin waɗanda za su taimake ka ba.
Sai mun yi magana.
To shikenan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
Allah yarinya ta yi goshi.
To ai kaya ba su haɗu ba.
Hajiya, duk wannan uban kayan?
To ai ni ban ga boxer stick ba.
Ni ma ban ga boxer coil ba.
Ba kuma boxer spray.
Hajiya, ai an yi gajan haƙuri.
Yanzu kan kaya sun haɗu. Lallai kuna so in baku atika.
Kunna boxer domin bacci cikin walwala.
Dare lokaci ne na nutsuwa yayin da barci ya kama ka amma kuma sauro ya hana ka, to baka da matsala. Kawai fesa Super Kill na feshi ko ka kunna Super Kill na hayaki ya kori sauro ya kashe sauro, kai kuma kai barci cikin walwala. Super Kill maganin sauro na gaske.
Zo ki wayan mana. Kai ma ana kiran ka baka waya.
Mummuni kenan. Kai dai wallahi baka da haƙuri. Baka da haba.
Ka san ba lokaci yayi, ba lokaci, ba lokaci. Ki ka gane ba lokaci.
Haba. Eh. Kani nan kana ta daka min kira, kana ta daka min.
Ya kamata ka kira ka doka.
Ko da yake na san ga dai kaya.
Wai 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 wai. Eh.
Na san tun da kake aurce aurcen ka mummuni. Baka taba sa irin wannan.
Haka ne, iko Allah.
Angwancewa da Mummune.
Iko Allah. Da ka ji ni. Ba ka ji ni.
Mummune.
Ka ji ni.
Mummune.
Eh.
Angon Fatima.
Eh, daidai kenan. Daidai kenan.
Amma munna.
Na?
Ina taya ka munna.
Na gode. Na gode. Na Daidai daidai, no problem.
Komai zanzan.
Da na kai kangaren za a ɗaura aure ne, za ka ganni da sabuwar amarya garas. I'm telling you.
Mummune. To amma wani abun sunan ya zai canza ni ci gaba da kiranka ko ya da yanzu dai?
Ka sani ne. Mummuni angon Fatima ko mummuni mai sa'a. Daidai daidai kenan.
Na wata sa'a ku?
A'a. Da ni da sa'a kenan mana.
Mummune. Angon Fatima.
Eh, Mun ji juna, mun ji juna, mun ji juna, mun ji juna.
Ka dai kira. Sai dai na ji. Mummune.
Dole be.
Samu na okema. Aha, tayi tayi ban so tayi. Aha, you. Ya aiki. Eh, za ka da ni station, za ni Tamale. Za ni Tamale, station Tamale fa. Station Tamale. Aha, station Tamale. Kai! Batun kuɗi ake yi ne, kada kai ni kawai. Ina sauri ni da za ni har can Agadas. Mu je 20 cedi banza ne, yayi mu tayi mu tayi mu tayi mu tayi.
Fatima.
Na'am.
Na tuna wata dabara za mu yi ni da ke, amma da sharaɗi.
Ok, menene ne?
Za ki cire duk wani damuwa a ranki ta yadda mutanen gida za su fahimci kina son Mummuni.
Da na iya da na yi.
Ita ke kaɗai hanyar da za mu iya bi. Tunda ɗazu na fita waje na gogo tana waya. Wai su Mummuni sun taso suna saman hanya. Kuma da sun zo auren za a yi.
To me za mu yi?
Kawai mu gudu mu bar Agades.
Mu je ina?
Salamu alaikum.
Walaikum Aladu. Aladu mijina, dama kana nan. Ko mafalki nake yi?
Hey, sai wurin. Ina son fara sani gaskiya kina da ciki. Eh? Shi yasa wato karya kika yi musu. Ko ba haka ba ne? Shi yasa wandiya, yaushe zaki sake halinki? Eh?
Aladu, ka fahimce ni. Na yi haka nan saboda ban son wani ya raba tsakanin ni da ka, ka san na son ka.
Duba, ina son ki duba ki bar wanga maganan da muke yi yanzu batun ciki ne. Wancan maganan na mun manta da shi, ni ban son ma ji wannan magana. Kina ji ko?
Ba ni da ciki, Aladu. Amma ka yi hankuri, tun da ka zo, zan haifi maka tagwaye.
Wendiya, ke halin kin ga wata rana shi ya kashe ni. Kina ji ko?
Ka yi hankuri, ba zan sake ba, ban karawa, ka yi hankuri.
Ki imani ke kiya ki sake.
Na sake, kawo bagin.
Bari, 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 bari. Na ce ki bari, ki bari. Bari.
Na fi son a ce da tun jiya muka je.
To ya za mu yi tun da ba mu da isasshen kuɗin a hannunmu? Kawai ƙara haƙuri za ki yi har mu samu kuɗi daga hannun Babu Mamman.
Kai! Me kuke jira ba ku ta wurin sallar nan ta biyanu ba? Kun san kawai ne ranar ƙarshe.
A'a mama, ƙawata nake jira Aisha ta zo mu tafi.
Ita wannan jikan mi take nan?
A'a mama, gidan Baba Mamuru za mu je, matar shi take mu zo mu kwana a can.
Kuma ma saboda ya hankura da laifin da yake tunanin na yi.
Haka ne, na ji daɗi. Wallahi na ji daɗi. Dama yau muke sa ran Mummuni za su shigowa garin nan. To mota su ta ɗan samu ɗan akasi kaɗan ga hanya. Amma komi dare suna shigowa Allah.
Ai a gaban mu zai zo ma, bari mu shirya, mu maza mu shirya.
To babu laifi.
Hajiya, ban dawo masauki waje sai wajen ƙarfe 3 na dare. Amma fa babu wani hope.
Akwai alamun nasara, Ahmed. Kuma ina nan ka san ina taimaka addu'a, ina ta addu'a. Wallahi jikina ya bani cewa ka kusa ka haɗu da Fatima, insha Allahu.
Allah Hajiya?
Eh.
Amma ni fa ban taɓa fidda tsammani ba kamar na wannan karan.
To me yasa?
Ai Hajiya, in har Fatima tana Agadas, to ya kamata a ce tana wajen biyano ɗin nan ko? To amma kai, ni gaba ɗaya ba na jin cewa fa zan ganta kwata-kwata wallahi.
Ko ma a ina ne, ai ina sa ran za ku haɗu, kuma ka gama abin da kake yi, ka ɗora daga inda ka tsaya. Insha Allahu za ka haɗu da Fatima wurin neman ta, za ka same ta insha Allah.
Hajiya, kin sa ina ji ma kamar na ganta.
Amma na ji daɗin zuwan ka fa, Aladu.
Na gode.
Ya tsakaninka da matanka, kun sasanta ku?
Alhamdulillah, komai ya wuce.
Masha Allah, alhamdulillah.
Abin da ya kawo ni nan shine batun Fatima.
Ina jin ka.
Na hadu da Mummuni da bag zai tafi Agadas. Kuma Tani ta yi gaskiya, Fatima tana Agadas. Saboda shi Mummuni ya je wurin saboda a yi musu, a daura musu aure. Abin da na gani kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya ban san me zan gaya ma Ahmed ba. Saboda yanzu haka wannan magana da nake maka, Ahmed na nan Agadas yana faman neman ta.
To, ni da abin da zan gaya maka, ka call Ahmed, in ya so ka gaya mai. Domin ni na san Mummuni shekaran jiya ya wuce, yana kan anya ko kuwa yanzu haka ya kai.
Ina, ai aikin gama ya riga ya gama. Sai dai kawai masa fatan Allah ba shi dangana kawai.
Ya za mu yi da baya?
A'a Fatima, ki bari kawai, zan san yadda za mu yi a kawo mana su. Kafin nan mu wuce biyano kan.
Okay.
Ka yi haƙuri da abin da za ka ji, Ahmad. Sai dai kawai Allah sa hakan shine alkhairi. Mummuni yana nan Nijar, kuma yau ga za a daura auren shi da Fatima.
Eh?
Hello Ahmad. Hello Ahmad.
A Fatima, bari mu biya mu ɗauko Aisha kafin mu je ko?
Okay.
Hajiya, ina shirye-shirye ne fa zan dawo Najeriya kawai. Saboda da alamu kawai na riga na rasa Fatima kawai. Wallahi na rasa ta, Hajiya. Amma akwai wani da muka haɗu da shi yake ce min zai kai ni mu ɗan kalli biyano. Amma dai da alamu dai na rasa ta kawai wallahi, Hajiya.
Waye za ya tallafe ni? Waye za ya zo ya ceto ni? Allah sarki Allah ne da magani. Allah na kaiwa.
Yo ba. Dama ban san soyayya ba, dama ban taɓa soyayya ba. Soyayya zafi ne da ita, dama ni can ban faru ba. Ina zane, ina zane je, wane ne zai karɓe ni, ko ina ne in je? Rana zafi, inuwa ƙuna, gida ma babu daɗi.
Daily Dawa, Daily Dawa.
Anyo da niƙaƙƙen kalwa ne.
Daily Dawa, Daily Dawa.
Mama ba ta wasa da shi mai ɗanɗanon gargajiya, sabida ƙamshi da ɗanɗano mai ɗanɗanon gargajiya. Ba buƙatar a wanke, ba buƙatar a markaɗa sa, kawai ku yaga, ku juye, ku yi amfani da shi.
Eh, haka ne. Eh, Daily Dawa. Daily Dawa garin kayan armashin girki ne wanda aka yi daga kalwan da aka nuka. An sarrafa bisa ka'idojin tsafta. Daily Dawa yana ba da kamshin nan na gargajiya a miyar ganye, miyar agushi, miyar taushe, miyar kuka da sauran abincin gargajiya. Ku je ku nemi naku Daily Dawa a yau. Daily Dawa an yi shi ne daga kalwar da aka nuka. Daily Dawa mai ba da ɗanɗanon gargajiya.
Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe, me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki.
Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gare ki.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin ruhina ba.
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.
Fatake, Watake, watake, watake.